Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Yarda Ce Sila, wallafar Sana'a S Matazu. Faɗuwa yayi a tare da sakin ƙara mai ƙarfi yana dafe da wurin. Ƙararsa ta ja hankalin wasu jami'an tsaro da suke a zagaye a wurin. Suka tsaya cak. Ya miƙe ya sake cako mota cikin hanzari, ta janyo wata gora da ta gani kusa da shi, ta ɗaga za ta maka masa, ya tare tare da tankaɗa ta. Hannunta ya faɗa kan wani almakashi, ta yi lamo ga Nawab na tsanyara kuka har muryarta ta fara dashewa. Cikin shan mata ta sake caka masa almakashi, ta yi sa'a ta samu gabansa, ya faɗi rikica, sai ta yi gefe da sauri mukullin, ta buɗe ƙofar da sauri tare da sunkutar Nawab da ke shekar kuka. Tana kaiwa bakin ƙofa suka yi kicibis da 'yan sanda, suka tsare ta da tambaya. Maimakon ta ba su amsa sai ta sa kuka. Ganin kamar mara gaskiya ya sa ɗaya cikin su ya kutsa ciki da sauri ya fito yana faɗin, "Kar ku barta ta tafi." Ƙara fashewa ta da kuka mai zafi, ita kam ta ga rayuwa. Nan da nan suka kira ofis ɗinsu, masu bincike suka zo aka yi hotuna. A daren aka wuce asibiti da shi, kasancewarsa sannan likita a cikin jihar mai mahaifinsa ya zo tare aka tafi asibitin da shi. Ita kuma babu wani bincike aka wuce da ita polis kai tsaye. Ba ƙaramin tashi hankalin mahaifinsa ya yi ba, ya san duk a gama ɗansa ne mai laifi. Hakan ya sa tun a daren ya gama da 'yan sandan ta hanyar toshe musu baki da maƙudan kuɗaɗe. Kwanakin nan tana yawan mafarki da shi, mafarki mai muni. Tun tana kauda abin a ranta har ta kai Mejo ya fahimci matsalar ta. Yau kasa jurewa yayi ya turke ta. "Hawa'u, na gaji da ganin yanayinki fa, yana so samun rai. Wai me na rage ki da shi ne duk kin tarwatsa farin cikin mu? Hatta yara na lura ba su da walwala a kwanakin nan saboda sauyawarki." "Ka yi haƙuri Mejo, na kasa cire shi a zuciyata kamar yadda ka buƙata. Yau fa shekara 3 rabansa da gida, ta yaya zan jure? Yaushe zan ji daɗi? Ina son sai fiye da sauran yaran nan." Kuka ya sarƙe ta. "Kin gani ko, kukanki kaɗai masifa ne a rayuwarsa. Ki daina zubar masa hawaye, hakan matsala ce sosai a gare shi. Ki masa addu'a. Ni yanzu na daina ɗaga kaina akan sai, wallahi addu'a kawai yake buƙata. Shikenan, Allah ya kaɗo mana hankalinsa gida, amin." A can London kuwa kwalabe ne a gabansa, ɗaya bayan ɗaya yake duban su. Idanunsa ya tsaya tar kan ƙaramin kofin gilashi da ke gabansa, glass cup wanda aka zuba giya ciki da fasassun ƙanƙara ƙanana tana tururi. Ya ɗauka tare da kaiwa bakinsa, ya saki murmushi. Yana direwa ya miƙe yana taku ɗaiɗai cike da ƙasaita ya wuce. Tuni matasan 'yan matan Turawa suka soma miƙewa suna bin sa. Duk yarinyar da ta raɓe shi sai ya ture ta ya wuce. Hakan ya haifar da shewa da tafi a wurin. Kai tsaye ya nufi kusa da ita ya zauna, ta saki murmushi mai sauti. "Tina kenan, yarinyar Prince Saif mai ji da kanta, domin ba kowace yarinya yake kulawa ba." Cak ya ɗauke ta suka bar harabar, yana tunanin yadda ta dame shi su yi aure, ko karan hauka ya cije shi ba zai aure ta ba. Ya tabbatar Daddy zai fushi da shi fiye da baya, zai ci gaba da lalata ta ne kawai. Da safe haka Shukure ta karata zamanta ga yunwa da ke kwakularta, dan abincinta Nawab ta bawa. Har yamma ta kasa sanin dalilin rufe ta. Ita ba sata ba, ita ba maita ba, ita ba fashi ba, an kargame ta cikin sel kawai da son zuciya daga kwatar kai ba tare da binciken dalilinta ba. Ranar yini ta yi kuka, kanta ya dinka ciwo. Ɗakin da take cikinsa a kuntace ne, su uku ne ciki da wasu mata, ga su mugaye, in muguntarsu ta motsa haɗuwa suke su zane ta. Tun tana lissafin kwanakinta har ta haƙura ta rungumi ƙaddara. Kusan ta fi ma jin daɗin rayuwar sel ɗin, babu rashin abinci bare rashin gabatar da ibada, bare kuma a kai ga farautar mutuncinta. Abin har mamaki ya dinka bata, ashe zaka iya kwana a sel kama yi rayuwa cikinsa. Ta ɗauka duk ma'aikata macuta ne, ashe akwai masu mutunci da tausayi. Lallai ta amince duk waje ba a rasa na kirki da na banza. Cikin wurin akwai wani ɗan sanda guda ɗaya, ta gane shi, yana ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka yi makotaka da su. Ya yi mamakin ganinta sosai, mutum ne mai tausayi da kawaici. Shi ya dinka kula da ita, yana siya mata abinci, baya bari kwata-kwata ta ci na cikin sel da dama. A wurin ƙanwar Ahmad suke kiranta. Haka Nawab yana kulawa tun bata sakin jiki da shi, tana tunanin mugunta irin ta sauran da suka raɓe ta, har ta soma sakin jiki da shi. A haka ya dinka bugun cikinta har ta bayyana masa asalin abin da ya kawo ta wurin. Hankalinsa ya tashi, ya san waye Dr. Faisal ciki da bai, ya kuma san mahaifinsa ba su da imani ko tausayi kan na ƙasa da su. Don haka ya soma ƙoƙarin ganin ya fitar da ita ta kowace hanya.
Kai tsaye ba tare da shawarar kowa ba ya doka ƙara kotu da ke ƙanin mahaifinsa alƙali ne. Cikin kwanakin aka bashi takardar sammaci. Ko kaɗan bai ji damuwa ba, hasali ma ya fi tunanin kawai ta nan zai fitar da Shukuriya, saboda maƙudan kuɗin da mahaifin Faisal ya zuba a rashin imanin wasu cikin ma'aikatan za su iya kau da ita gaba ɗaya ma a doron ƙasa, ko kuma su assasa mata dawwama a gidan yari har mutuwarta. Ya hakikance ji daga bakinta kaɗai ne hanyar fitar da ita, to amma ta yaya? Ya sani sarai alƙali ne kaɗai zai iya bata wannan damar. Sammaci ya isa ga mahaifin Faisal, ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba. A kuma ranar ne sakamakon gwajin da aka yi wa Faisal ya fito, wato sakamakon buguwa da jijiyoyin gabansa suka yi sanyi. Abu 10 da 20 ya haɗu ya cakuɗe masa, ya dinka zufa yana juyi. A ranar yasa aka nemo masa inspector da kuma lauyarsa Barista Rakiya. Bayan ya bayyana musu komai, suka yi masa sallama tare da alkawarin za su ziyarci Shukuriya. Shukuriya tun tana sa ran ganin an buɗe ta, amma abu ya ci tara. Ta haƙura ta durfafi Ubangiji tana kai masa kukanta. Abinci dai ba ta rasawa, sai dai cimar babu daɗi. A wani yammaci tana zaune aka buɗe ta tare da buƙatar ganinta. Farin ciki take sosai, ta fito tana riƙe da hannun Nawaf. Bayan an mata izinin zama, ta sauke idanunta akan wata kakkausar mace mai ƙirar samudawa, wadda a take ta kira ta da sunan lauya saboda kayan jikinta. Sauke idanunta ta yi tana ƙare ma ofis ɗin kallo madaidaici da shi. Ta samu guri ta zauna, Nawaf na makale da ita. Wani kututturi ne cikin su mai sanye da black suit ya dube ta. "Sunana Inspector Madu, ni jami'in tsaro ne. Wannan kuma sunanta Barista Rakiya. Mun zo ne muna son jin gaskiyar lamari a bisa abin da ya faru tsakaninki da Dr. Faisal." Tunda ya fara batun take raka shi da idanu. "Dr. Faisal?" ta furta da alamun tambaya. "Gaskiya ban san shi ba." "Ke?" Wani tsamurmurin ɗan sanda ya furta yana huci. "Wanda muka kama ki a kemis ɗinsa." Tuni ta fahimta, murmushi ta yi ta kwashe komai ta bayyana musu. Bayan sun ji komai suka yi jim. "Daina kukan Shukuriya, shin waye ɗaukaka miki ƙarar da kika kai Dr. Faisal?" Shiru ta yi babu amsa. "Da ke ake, ban san shi ba." Kallon barista yayi suka yi murmushi. "Menene cikakken sunanki?" "Shukuriya Goni Muhammad Chadi." Yayi jim yana ƙare mata kallo. "Ina mahaifinki kuma ina ne unguwarku?" "To ni ba 'yar nan bace, 'yar gudun hijira ce daga Maiduguri." Cikin salo suka sake kallon juna shi da barista Rakiya, ya jinjina kai. "Shukuriya, muna so wannan bayanin da kika yi mana kar ki ƙara yi wa wani shi. Ko akwai wanda kika faɗawa?" "A'a," ta faɗa da sauri. Yayi jim kamar mai tuna wani abu. "To kar ki faɗa wa kowa. Abu na gaba, kai ku shigo." Ɗaya bayan ɗaya wasu ƙatti suka shigo ɗauke da bindiga. "Kin ga waɗannan? Wallahi za mu sa su ɓatar da ke a doron duniya muddin kika bayyana wannan sirrin ga duniya. Ko mai za a yi miki ki ce ki san batun ba." Gaba ɗaya ta tsorata, ko ina jikinta rawa yake. Suka miƙe suka bar ta a nan. Ɗan sandan da ya fito da ita ya tankaɗa ƙeyarta har da duka. Ahmad yana zaune yana rubuce-rubuce, ko kallon su bai yi ba sai da ya tabbatar sahu ya ɗauke ya shiga ya same ta tana kuka. Cikin kulawa ya furta, "Shukuriya, lafiya?" Cikin kuka ta bayyana masa komai ta ɗora da faɗin, "Wallahi ban san wanda ya kai ƙara ba, don Allah ka je ka ce ya janye." Idanunsa jawur ya furta, "Ba za a janye ba Shukuriya, sai an bi miki haƙƙinki. Kada barazanar su ta ɗaga miki hankali, ni na kai ƙara kuma da izinin Allah sai kin yi nasara. Dan Allah ka janye, wallahi gara ka buɗe ni na fice da ka yanka mini kazar wahala, ba zan iya figewa ba. Allah yana tare da mu Shukuriya, ki yi haƙuri, ba zan iya janyewa ba. Ta wannan hanyar ne kaɗai zan iya fitar da ke daga wannan sarƙaƙiyar." Ficewa yayi ya bar ta shanye da baki kan a buɗe. Kwanaki 2 kenan kullum cikin yi mata barazana ake yayin da Ahmad ke ƙarfafa mata gwiwa. Ranar Lahadi aka sake tunatar da ita tare da gargaɗinta saboda ranar Litinin za su shiga kotu. Har zuwa lokacin Ahmad bai samu tsayayyen lauya ba wanda zai tsaya wa Shukuriya saboda rashin wadatattun kuɗi. Ahmad maraya ne, mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa da ƙannensa maza uku duk ƙarƙashinsa suke, kuma dangin mahaifinsa ba wani kulawa suke basu ba. Da aikinsa ya dogara, da shi yake musu duk wata hidimar da ta dace. Ranar da aka yi zaman kotun farko, Shukuriya kasa cewa komai ta yi, banda kuka babu abin da take. Hakan ya sa alƙalin ɗaga shari'a zuwa satin sama. Ahmad ya ji babu daɗi ƙwarai, hakan ya bawa shari'ar tasu bayyana a kafafen sadarwa da yaɗa labarai har ma da jaridu. Manne da hotunan Shukuriya, jaridu da dama sun buga rahoton wanda ya bawa shari'ar damar zagayawa ta zamo abar tattaunawa a bakunan mutane. Wasu na hango wautar Shukuriya na yin Ƙara saboda rashin sanin waye Dr. Faisal, wasu kuma kawai suna hango ƙoƙarinta ne. A haka suka durfafi cinye satin. Ana jibi ne Ahmad ya samu gayyatar wani lauya da ya amince zai tsaya wa Shukuriya. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Kwanaki ukun da suka rage sun yi su ne tare da shi suna zarya zuwa wurinta don samun cikakkun bayanai. A ranar da suka gama ne da daddare, ana gobe shiga kotu, sako ya shigo wayar Ahmad. Ba ƙaramar kaɗuwa yayi ba, wato lauyan da suka sha zariya da shi ya samu labarin a rabuwarsu an bi shi an kashe shi tare da kwashe duk wasu muhimman bayanai na wurinsa. Ahmad saboda kaɗuwa kawai kuka ya saka, tausayin rayuwar Shukuriya ya yi masa katutu. Mahaifiyarsa ita ta dinga kwantar masa da hankali. Da safe ma kamar ba zai je wurin shari'a ba, ita ta dinga ƙarfafa masa gwiwa har suka fita tana roƙe da Nawaf. Kotu a can kotun kuwa makare take da ɗan adam, kowa a muhallinsa, ko kyakkyawan tari babu mai yi, kamar yadda dokar kotu ta tanadar na zuwa da wuri, musamman ga lauyan da ke kare wani ɓangare da ke ƙara da kuma wanda ke tuhuma. Hakan ne ta kasance barista Rakiya ta halatta tun ƙarfe 8:30 ta isa kotun. Ƙarfe 9 tawagar su dakta da mahaifinsa da su inspector suka zo. Mahaifiyar Ahmad da ƙanwarsa suka iso a motar Ahmad. Kotun tsit, can mai shari'a ya yi bangin ƙofar da ke shigowa sau uku. Take kuwa ya miƙe ya shigo, daga bisani ya yi taking bow, kowa ya yi taking bow, sannan ya zauna, kowa ya zauna, ya jawo takardu ya yi rubuce-rubuce. Aka soma gabatar da shari'a ta farko kan wata mace da mijinta aka gama yanke hukunci, sannan aka yanke wa wani tsoho hukuncin shekaru 20 kan aikata fyaɗe ga wata ƙaramar yarinya. Shari'a ta ci gaba ita ce ta Shukuriya. Mai gabatarwa ya miƙe ya gabatar. Shari'a ta gaba ita ce ƙarar da Shukuriya 'yar gudun hijira take da Dr. Faisal yunƙunsa na keta mata haddi. Alƙali ya nemi ganin lauyan mai ƙara da mai ƙara, babu lauya sai mai ƙarar. Daga bisani ya nemi ganin lauyan mai kare wanda ake ƙara. Barista Rakiya ta miƙe tana duban kowa ɗaiɗai cike da ƙasaita, ta gyara rigarta ta soma magana cikin izza. Sunana Barista Rakiya M Aliyu, ni ce nake kare ɓangaren wanda ake ƙara. Ta rusuna ga alƙalin alamar girmamawa, ta koma ta zauna. Alƙali yayi ɗan rubuce-rubucensa sannan ya ba su damar magana. Mai gabatarwa ya miƙe ya soma magana. Kotu na son ganin dakta wanda ake tuhuma. Take kotun ta yi cikin ɗingishi ya fito babu koɗar a tare da shi ya nufi dok inda aka tanadar musu magana. Ya tsaya yana kallon kowa ɗaiɗai. Nan da nan wajen ya yi tsit, ido ya yi mata ca suna kallonsa. Mai gabatarwa ya koma ya zauna. Alƙali ya dube shi. Ka ji kan abin da ake tuhumar ka ko? Na ji ya mai girma mai shari'a. Shin abin da ake tuhumar ka haka ne? A'a mai girma mai shari'a. Yayi tsit yana ƙare masa kallo, yayi yan rubuce-rubuce ya ɗago. Mai ƙara, ko ina da abin cewa? Cikin inda inda ta ce a'a mai girma mai shari'a. Suka haɗa idanu da Ahmad da ta ɗago kai da sauri sai da yayi rubutu ya ɗago. Lauyan da ke kare wanda ake ƙara, ko kina da abin cewa? Akwai ya mai shari'a, cewar barista Rakiya ta miƙe tana fitowa. Malama, za mu so ki bayyana masu sauraro sunanki. Sunana Shukuriya Goni Muhammad Chadu, shekaru fa 19. Mecece hujjar ki ta cewa dakta shine yayi yunƙurin yi miki fyaɗe? Shiru ba amsa. Ta sake maimaitawa ba amsa. Murmushin nasara ta yi sannan ta ci gaba. Ko za ki iya bayyana wa kotu ɗan da ke tare da ke ɗan waye ko ɗanki ne? Idan ɗanki ne, waye ubansa? Ba ɗana ba ne, ƙanina ne, shi ma ibtila'i ne ya faɗa masa kamar yadda ya faɗa mini. Na rasa iyayena, shi ma ya rasa nasa da ɗan uwansa abokin haihuwarsa. Mahaifiyarsa ce ta bani amanarsa a sansaninmu kafin ajali ya riske ta. Jinjina kai ta yi ta furta, ya mai shari'a, zan so kotu ta bani damar ganin Lado Banijari mai shayi don amsa wasu tambayoyi. An baki. Mai gabatarwa ne ya miƙe. Kotu na son ganin Lado mai shayi. Shuɗewar mintuna 3 ya bayyana yana washe baki ga Shukuriya. Ba Shukuriya ba, hatta Ahmad ya yi mamakin ganin Lado, sun kaɗu matuƙa. Ya shiga ya tsaya ta dube shi. Malam Lado, me ka sani akan Shukuriya? Tuni ya soma matsar hawaye sannan ya soma magana. Ai Shukuriya da kuke ganin ta ta kadariya ce, muguwar yar bariki ce. Ni nan shaida ne, duk tsufana zuwa take ta ce wai in taimaka mata. Sai ya fashe da kuka. Barista Rakiya ta juya, ko kina da abin cewa? Kuka Shukuriya take mai sauti, babu amsa ta risina. Ya mai shari'a, wannan kadai ya isa nuna kazafi ta yi wa dakta, wanda a halin da ake ciki ma yana asibiti ne yana karɓar magani sakamakon haɗari da ya yi. Zan so wannan kotu ta dubi adalci ta hukunta ta bisa ƙazafin da ta yi masa. Komawa ta yi ta zauna. Alƙali ya yi rubuce-rubuce ya ɗago. Bisa rashin ƙwaƙƙwarar hujja mun ƙara ɗaga wannan ƙarar zuwa sati 2 mai zuwa. Ɗaya bayan ɗaya aka dinka watsewa. Shukuriya banda kuka babu abin da take. Take 'yan jarida suka soma ɗaukar rahoto, in ji ta bakin Lado, amma fir Shukuriya ta ƙi magana sai kuka. Bacci yake lakadan, a hankali ya riski kansa a wani daji mai duhuwa. Idanunsa suka sauka kanta kusa da ƙaramar bishiya mai kala biyu, jikinta rabi kore.
Rabi baƙiƙir da shi, kuka take sosai tana ɗaɗɗaure jikin bishiyar. Na faɗa maka da kun zo lokacin da ya dace da ba a kashe mana iyaye ba. Kar ku matso inda nake, ba na son taimakon ku, na tsani duk wani jami'in tsaro. Firgigit ta farka, duk ya haɗe gumi sharkaf da shi. A hankali ya dinka tuna kalamanta. Dalla ka ƙyale ni, duk ku kuka ja, da kun zo da wuri kun ba mu agaji da ba a yi asarar al'umma har haka ba. Menene amfanin kayan jikinku in baka kare lafiyar al'umma ba? Kai co, kun ci amanar ƙasar ku. Kar ka matso inda nake, ba na son taimakon ka. Miƙewa yayi jiki a sanye, yayo alwala, ya haye kan abin sallah. Washe gari haka Mejo ya tashi zuciyarsa duk babu daɗi, hatta wurin cin abinci sau uku mai ɗakinsa na yi masa magana sannan ya fito. Gaba ɗaya sun hallara a babban falon gidan, har da Mejo suna karyawa breakfast. Rabin hankalin Falmata da Mejo yana kan sauraron labaran kamar an mintsine ta. Lokaci ɗaya ta miƙe ganin hoton Shukuriya kan fuskar talabishin, duk da baƙin da ta yi ta ƙara yi bai hana ta gane ta ba. Can ta hangi Lado mai shayi na zuba shaidar ƙarya wurin 'yan jarida, take ta fashe da kuka, bakinta na rawa take furta, ƙarya ne wallahi, ba haka Shukuriya take ba. Duk suka zuba mata idanu. Mejo ya kafe allon talabijin da ido, ƙirjinsa ya hau bugawa, ya ƙura hotonta idanu, tabbas ita ce. Zumbur ya miƙe yana riƙewa Falmata hannu. Kin santa ne, Falmata? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.